Kwana, ban kwana, ban kwana.
Sheikh Jafar Mahmud Adam. An haifi Jafar Mahmud Adam a garin Daura a shekara ta 1962, kodayake wani lokaci yakan ce shekara 1964. Marigayi ya fara karatunsa na allo ne a gidansu, a wurin mijin yayarsa, Malam Haruna, daga nan wanda kuma ɗan uwansa ne na jini. Daga nan kuma sai aka mayar da shi wurin wani Malam Umaru a wani gari wai shi Koza, kimanin kilomita 9 a arewacin Daura, wanda shi ma akwai dangantaka ta jini a tsakaninsu. Ga kaɗan daga cikin littattafan da malam ya karantar. Ya yi shekaru 31 yana koyar da addinin Allah. Ya kammala tafsirin Alƙur'ani har sau biyu a Maiduguri. Ya karantar da littafin Kitabut Tauhid. Ya karantar da littafin Bulughul Maram. Ya saukar da littafin Arba'una Hadis. Ya saukar da littafin Tauhidi na Kashfush Shubuhat. Ya karantar da littafin Bulughul Maram. Ya karantar da Siratun Nabi. Ya karantar da Ahkamul Jana'iz. Ya karantar da Sifatu Salatin Nabiyyu. An yi ƙiyasi a duk Najeriya babu malamin tafsiri wanda ake jin tafsirinsa kamar shi. An masa kisan gilla a ranar Juma'a. An masa kisan gilla ne yana kiran sallar asuba. Ya karantar da dubbannin al'umma a Kano. Ya karantar da dubbannin al'umma a Maiduguri. Ya karantar da dubbannin al'umma a Kaduna. Ya karantar da dubbannin al'umma a Katsina. Ya karantar da dubbannin al'umma a Bauchi. Ga ma kaɗan daga cikin karatuttukansa nan.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo ya tambaye shi, menene haƙƙin iyalina a kaina, ko menene haƙƙin ɗaya daga cikinmu da matarsa take da shi a kansa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa an tut'imaha idza ta'imt, wa an taksuwaha idza iktasait, wala tadrib alwajha wala tuqabbih. Yake cewa ka ciyar da ita daga cikin abin da Allah ya baka yayin da ka ci, kai mata tufafi daga cikin abin da Allah ya baka yayin da kai ma kai tufafi. Wala tadribil wajha, kada ka ce zaka daki mace a kewayen fuskarta, domin wannan na bayuwa zuwa ga yi mata lahani. Wala tuqabbih, sannan kar ka munana mata magana. Waɗansu malamai suka fassara at-taqbih shine kamar mutum ya munana ta da halitta ta yi mata ba, ko ya ce mai kaza, ya faɗo ta halitta ta jikinta, ko hannu, ko kafa, ko fuska, ko ido, ko hanci. Domin lokacin da ka aibata mutum da wata halitta daga cikin halittarsa, ka muna na ladabi ne tsakaninka da mahaliccinka.
Da malam ya koyar kuma suke da fatawa irin tasa: Malam Rabi'u Umar Rijiyar Lemu, Malam Sani Abdullahi Alhamidi Dorayi, Malam Abdullahi Usman Gadar Kaya, Malam Sani Usman Haruna, Malam Ibrahim Abdullahi Muhammad, Malam Aliyu Yunus Muhammad, Dr. Salisu Shehu, Malam Shehu Hamisu Kura, Malam Anas Muhammad Madabo. Neman ilimi da malam yayi a lokacin yana raye. Marigayi Jafar ya fara karatunsa na allo a gidansu a Daura, a wurin mijin yayarsa, Malam Haruna, wanda kuma ɗan uwansu ne na jini. Daga nan sai aka mayar da shi wajen wani Malam Umaru a wani garin Kuza da ke arewa da Daura a jihar Katsina. Bayan sun zo Kano ne tare da wannan malamin a 1971, sai ya zauna a makarantar Malam Abdullahi a cikin Fage. Dama can Sheikh Jafar ya riga ya fara haddar Alƙur'ani mai girma, wanda ya kammala a shekara ta 1978. Dama malamin ya haddace Alƙur'anin ne, sai ya ga buƙatar ya samu ilimin boko, wanda daga nan ya fara karatun zamani a 1980. Marigayi Jafar ya shiga makarantar koyon Larabci ta mutanen ƙasar Misira, Cibiyar Yaɗa Al'adun ƙasar Misira, Egyptian Cultural Center. Ya sake shiga makarantar boko ta manya, wato Adult Evening Classes. A 1983 ne malamin ya kammala waɗannan makarantu biyu, na boko da na Arabiyya, wanda daga nan ya samu shiga makarantar GATC Gwale a 1984 ne ma har ya kammala a 1988. Bayan shekara guda ne ya wuce Jami'ar Musulunci ta Madina.
A wannan babbar jami'ar Musulunci ta Madina ne malamin ya karanta ilimin tafsiri da ulumul Qur'an, wanda kuma ya kammala a shekara ta 1993. A wancan lokacin ne aka soma jin tafsirinsa na Alƙur'ani a cikin garin Maiduguri. Bayan nan Sheikh Jafar ya samu damar kammala karatunsa na digiri na biyu, Masters, a Jami'ar Musulunci ta Omdurman a ƙasar Sudan. Kafin rasuwar malamin, ya yi nisa wajen karatunsa na PhD a Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto. Kafin rasuwarsa, malamin ya fara gagarumin aikin rubuta tafsirinsa a harshen Hausa a ƙarƙashin wannan cibiyar, Sheikh Jafar Islamic Documentation Centre. Marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam ya rasu ranar Juma'a 26 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1428, daidai ga 13 ga watan huɗu shekara ta 2000. Malamin ya rasu ya bar mata biyu da 'ya'ya shida, yayin da aka haifa masa ta bakwai kwanaki 58 daidai bayan an masa kisan gilla. Fatawoyin Sheikh Jafar sun ci gaba da yaɗuwa fiye da lokacin da yake raye. Allah ya ji ƙansa, ya gafarta masa, ya saka masa da gidan Aljannatul Firdaus.
Jama'a, nan muka kawo muku ƙarshen tarihin babban malamin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ku biyo mu a shiri na gaba don jin tarihin babban malamin da za mu kawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.